Yau Lahadi 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, 'yan Najeriya yana fuskantar ɗaya daga cikin yanayi mafi muni na taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar da ke yammacin Afirka cikin shekaru. Amurka ta ƙi amincewa da wani shiri na Algeria da zai zo gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan makon, yana mai kira da gaggauta tsagaita wuta a Gaza. Daga nan za a ji cewa ƙasar China ta ƙara ayyukan sintiri a cikin ruwan gaɓar tekun tsibirin Kinmen na ƙasar Taiwan kwanaki kaɗan bayan da masunta biyu suka nutse a ruwa.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Najeriya darajar kuɗin ƙasar Naira na ci gaba da faɗuwa yayin da kayan masarufi suka yi tashin goron zabi. To ko ina mafita?
Ta shine ya za a yi Najeriya ta yi diversifying economy ɗinta, ya kasance mun daina dogaro ga abubuwa kusan 80% da duk sai an shigo da su daga ƙasashen waje.
Daga nan za mu kawo muku sabon shirin Dandalin 'yan Jarida da Sulamu Barma zai gabatar, inda shirin ya tattauna wasu muhimman labaru a Nijar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan an yi na lafiya, ga labaran duniya. 'Yan Najeriya dai na fuskantar ɗaya daga cikin yanayi mafi muni na taɓarɓarewa tattalin arziki a ƙasar da ke yammacin Afirka cikin shekaru. Hakan ya samo asali ne sakamakon hauhawar farashin kayayyaki sakamakon manufofin kuɗi da suka sa darajar kuɗin ta faɗi idan an kwatanta ta da dala Amurka, lamarin da ya haifar da fushi da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Alƙalamin gwamnati na baya-bayan nan da aka fitar a ranar Alhamis sun nuna hauhawar farashin kayayyaki a watan Janairu ya ƙaru zuwa kashi 29.9 cikin 100, mafi girma tun shekarar 1996, galibinsu na abinci da abubuwan sha. A ranar Juma'a ta gabata ne kuɗin Najeriya Naira ta ƙara faɗuwa, inda ake canjin dala Amurka ɗaya akan Naira 1,524, lamarin da ke nuna asarar da aka samu da kashi 230 cikin 100 a bara. Faɗuwar kuɗin na ƙara taɓarɓarewar halin da ake ciki a yanzu, wanda hakan ke ƙara durƙusar da kuɗaɗen shiga da kuɗaɗen da 'yan Najeriya ke samu. Amurka ta ƙi amincewa da wani shiri na Algeria da zai zo gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan makon. Yana mai kira da gaggauta tsagaita wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza, a cewar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya. Linda Thomas Greenfield ta faɗa a cikin wata sanarwa jiya Asabar cewa Amurka ta kwashe watanni tana aiki kan samar da maslaha mai ɗorewa kan rikicin Gaza, wanda zai kawo zaman lafiya cikin gaggawa da ɗorewa a Gaza na aƙalla makonni 6. Kuma daga ciki za su iya samun lokaci don gina matakan zaman lafiya mai ɗorewa. Ta ce shirin da Amurka ke aiki da shi ya haɗa da bayanai daga Isra'ila da Masar da sauransu, wanda zai ba da damar sake haɗa kan duk waɗanda aka yi garkuwa da su da iyalansu, da kuma ba da damar tsagaita wuta a faɗan, wanda zai ba da damar samun ƙarin abinci da ruwa da mai da magunguna da sauran muhimman abubuwa don miƙa su ga hannun fararen hulan Falasɗinawa da ke matuƙar buƙatar hakan. A ɗaya ɓangaren kuma, daga gobe Litinin ne babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya za ta gudanar da zaman sauraron sakamakon shari'ar mamayar da Isra'ila ta yi wa yankunan Falasɗinawa tun shekarar 1967, inda ake sa ran ƙasashe 52 da ba a taɓa ganin irin haka ba za su ba da shaida. Ƙasashe da suka haɗa da Amurka da Rasha da China za su yi jawabi ga alƙalai a wani zama na farko na mako guda a fadar zaman lafiya da ke birnin Hague, cibiyar kotun duniya ta ICJ. A cikin watan Disamba shekarar 2022, Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi kotun ICJ ta ba da ra'ayi da shawara na shari'a da ke tasowa daga manufofin ayyukan Isra'ila a yankin Falasɗinawa da ta mamaye, gami da gabashin Ƙudus. Duk da cewa duk da wani ra'ayi na ICJ ba zai kasance mai tasiri ba, yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da matsin lamba na shari'a akan Isra'ila da wato da yaƙin Gaza, wanda mummunan harin Hamas na ranar 7 ga watan Oktoba ya haifar.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai sake kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu. A Najeriya, darajar kuɗin ƙasar Naira na ci gaba da faɗuwa yayin da kayan masarufi ke ci gaba da tashin goron zabi.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa da suke fuskanta, duk da irin matakan da gwamnatin ƙasar ke ɗauka domin samun sauƙin rayuwa ga 'yan ƙasar. A hirar da ne da masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, Dr. Rufa'i Shehu, na fara da tambayarsa ko menene ainihin dalilin da ya sa darajar naira ke ci gaba da faɗuwa akan dala Amurka.
To farko, kowace ƙasa ana duba ƙarfin tattalin arzikinta. Wannan ƙarfin tattalin arzikin wannan ƙasar yana da tasiri ga darajar kuɗin wannan ƙasar. Kamar kuma yadda abin ya kasance wa Najeriya, tattalin arzikin Najeriya ba shi da ƙarfi sosai, wanda ya kasance mafi yawan abubuwan da ake buƙata na yau da kullun da ake mu'amala da su, kama kayayyakin da ake using wajen consumption directly by consumers da kuma abubuwan da kamfanunnuka ko masana'antu suke amfani da su wajen sarrafa waɗansu abubuwa, ana shigowa da su ne daga ƙasashen waje. Saboda haka ya sa yawan buƙatar da ake da ita na kuɗin ƙasar waje, particularly ita American dollar, ya rinjaye buƙatar da ake da shi na naira. Naira ba ta da ƙarfi sosai saboda ba wasu abubuwa da ake buƙata waɗanda za a saya daga Najeriya a fita da su waje, amma Najeriya tana da buƙatar dala ƙwarai da gaske. Shi ya sanya ake amfani da wannan aspect na demand and supply. To ya kasance mafi yawa buƙatar naira ya yi ƙasa, buƙatar dala ya yi sama. Shi yana cikin dalilan da suka sa darajar naira ta faɗi, dala ta tashi.
To, Dakta, ko ina mafita?
Mafita shine ya za a yi Najeriya ta yi diversifying economy ɗinta, ya kasance mun daina dogaro ga abubuwa kusan 80% da duk sai an shigo da su daga ƙasashen waje, ya kasance a nan cikin gida abubuwan da suke da muke da buƙata da su wanda dole economy ɗinmu na bukatan su, ya zamanto an samar da su. Idan aka samar da su, zai rage mana buƙatar neman dala. Sannan kuma idan muka yi diversifying economy ɗinmu daga cewa kawai sai dai hanyar sayar da crude oil ne za mu iya samun dala America, kilan through mineral resources da kuma a yi improving agricultural sector inda su Ana exporting ɓangaren noma, ana da ba aka yi diversified economy Najeriya zai yi
Wato ɓangaren noma kenan. Wato kamar a canja akalar wato tattalin arzikin ƙasar kenan zuwa wani fanni daban kenan.
Tattalin arzikin ƙasar. Yawwa, a daɗa wasu fannunnuka kamar waɗanda na ba da misalan su, zai sa hanyar da za a iya samun kuɗin shiga su shigo Najeriya, ya kasance an rage tsananin buƙatar dala a Najeriya fiye da yadda ya kamata.
To, Dakta, ta ya za a magance wannan hauhawar farashi wanda a tarihi shi ma ake ganin kamar ba a taɓa ganin irinsa a Najeriya ba?
To, shi kan shi hauhawar farashin, in ka duba farko akwai ɗan stability lokacin da Tinubu ya karɓi mulki. Amma kuma sai aka zo aka ƙarawa man fetur kuɗi. Ƙarawa man fetur kuɗi, kaga shi kan shi man fetur wani abu ne wanda ya zama kamar abin da ake ce ma factor na production. Kusan kowace masana'anta, ko ina ne, transportation ne, production ne, manufacturing, menene, suna amfani da man fetur. Wannan ƙara mai kuɗin ya kawo higher rate of inflation. To ya za a yi gwamnati ta samu damar da za ta iya kawo daidaito? To gaskiya mutane da yawa ana ganin cewa zai yi wuya idan ba an koma an duba ta wace hanya za a improving shi kan shi noman ba, ta yadda za a samar da abubuwa su wadata. Idan suka wadata, akwai possibility na farashin ya ragu.
Masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, Dr. Rufa'i Shehu kenan a hirar da ne da shi. Yanzu kuma ga Sarfilu ya dawo mana da ƙarshen labaran duniyar.
Ukraine ta kaɓo jirage marasa matuƙa guda 12 da suka haɗa da Shahid da wani jirgin yaƙi ƙira Su-34 da kuma makami mai linzami ƙira KH-59 da safiyar yau Lahadi, a cewar rundunar sojin sama. An harbo jirgin ne a gabashin Ukraine, yayin da aka harbo jirage marasa matuƙa da makami mai linzami a yankunan Chernihiv da Sumi da Poltava da Kirovohrad da kuma Dnipro. Har ila yau a yau Lahadin, rundunar sojin sama ta ce Rasha ta yi asarar dakaru dubu.
402 da 430 a Ukraine tun bayan barkewar rikici a watan Fabrairun 2022. A ranar Asabar, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, a wata tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Amurka Joe Biden, ya bayyana fatansa na cewa Majalisar Dokokin Amurka za ta yanke shawara mai kyau wajen amincewa da wani babban shirin ba da taimako ga Ukraine. Ƙasar China na ƙara yin sintiri a cikin ruwa a gaɓar tekun tsibirin Kinmen na ƙasar Taiwan, kwanaki kaɗan bayan da masunta biyu suka nutse a ruwa yayin da jami'an tsaron gaɓar tekun Taiwan suka fatattake su, waɗanda suka zargi jirgin su yayi kutse. Sashen Fujian na masu tsaron gaɓar tekun ƙasar China za su riƙa sa ido akai-akai akan ruwan da ke gaɓar tekun kudancin birnin Xiamen, mai tazarar kilomita kaɗan daga Kinmen, don ƙarfafa aikin tabbatar da tsaron teku. Masunta daga Taiwan da China suna tafiya akai-akai. Mutuwar masunta ba sabon abu bane duk da irin ayyukan da Sinawa ke yi a cikin ruwa da ke kusa da Kinmen, wanda ke kusa da ƙasar China fiye da babban tsibirin Taiwan. Ƙasar China ta yi iƙirarin cewa dukkan Taiwan mai cin gashin kanta a matsayin wani yanki na yankinta. Daga ƙarshe, hukumomi a ƙasar Turkiyya sun kama shugaban kamfanin da ke kula da mahaƙar zinare a yau Lahadi, inda aka samu zabtarewa ƙasa a gabashin ƙasar da ta yi sanadin ɓacewar ma'aikata tara, kamar yadda kafafen labaran ƙasar suka bayyana. Wata babbar zabtarewa ƙasa ta mamaye ma'adanin Kofla na kamfanin Anagold Madencilik a ranar Talata a garin Ilik na lardin Izistan mai tsaunuka na Turkiyya, inda ma'aikatan suka makale a cikin baraguzan gine-gine da kuma zama wani bala'i na muhalli. Zabtarewar ƙasa ta shafi tudun ƙasa da aka haƙo daga ma'adanan, in ji ministan cikin gida Ali Yerlikaya a baya. An tsare Cengiz Demirci, daraktan Turkiyya kuma babban mataimakin shugaban ayyuka na kamfanin SSR Mining Incorporation da ke Denver, iyayen kamfanin Anagold, da safiyar Lahadi. Wato a farkon makon nan hukumomi sun kuma tsare wasu ma'aikatan haƙar ma'adanan kwafla guda takwas a wani ɓangare na binciken da ya faru. Shida daga cikinsu an kama su a hukumance.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ha kuma ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida, ɗan uwa na ɗan jarida, ba gudu ba ja da baya.
To, masu sauraro, barkamu da sake haɗuwa a shirin Dandalin 'yan Jarida, wanda ke zama wani lokacin da 'yan jarida ke fashin baki akan mahimman abubuwan da suka wakana a tsawon mako. Saboda haka a shirin na yau za mu nazarci batutuwan da suka hada da hirar da shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya yi da 'yan jaridar kafafen gwamnati. Sannan za mu dubi tafiyar tsohon shugaban Nijar Muhammadu Isu zuwa Addis Ababa, inda aka gudanar da taron ƙungiyar AU. Za kuma mu karkare da ziyarar jami'an Bankin Duniya a wani yunkurin duba hanyoyin farfado da ayyukan bankin, watanni kusan 7 bayan da soja suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a Nijar. Sunana Sule Mumuni Barma, ina tare da Hassan Sale Mustapha, daraktan sashen labarai a talabijin Labari, da editan jaridar Lutan Zubairu Sule.
Uwa na ɗan jarida.
To malamai, barka ku da zuwa.
Barka malam.
Za mu soma ne da jawabin shugaban majalisar CNSP Janar Abdulrahman Tchiani. Ya taɓo batutuwa da dama, kuma da alama hirar nan ta ɗauki hankalin jama'a sosai. Shin me ya ɗauka hankalinka, Hassan, a cikin bayanan da Tchiani ya zo da su?
Na farko shine hutan Niger da sauran ƙasashen Ƙungiyar AES da ake cewa Mali da Burkina suka fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Kuma shi shugaban kasa Tchiani a cikin jawabin shi ya kuma bisa kan dalilin duka da suka sa ƙasashen ƙasar Nijar musamman ma da sauran ƙasashen Mali da Burkina Faso da suka ɗauki wannan niyya. Akwai ma rashin adalci da yake an amma Nijar. Abin da sa aka kirkiro ta ƙungiyar dan da kyautata rayuwar al'umma yankin ECOWAS, ƙasashen da har 15, 16 daga ba Mauritania ta wuce, yanzu kuma wannan uku sun wuta. To sai aka kasance an sake akalar tahiya. To kuma da suka ƙara nazari ga kama akwai wata ƙasa, musamman ƙasar Faransa, a da suka kwatanta ita ma tana katsa London a cikin tahiyar wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Kenan su kuma wannan abun bai musu ba.
Zabairu, menene za a iya cewa ya ƙayatar da kuma wanda bai ƙayatar ba a cikin bayanan nan na Janar Abdulrahman Tchiani a hirarsa da 'yan jaridar gwamnati?
To kasan a matsayina na ɗan jarida ne, irin karatun da ma irin wannan hita na farko dai ba haka ba shugaban ƙasa ya kamata yana hita a kowane lokaci. In kai ɗauka yau a wata 6 so uku yana hita. To kaga duka cikin hitar da yake ka gani ba daga wata 6 zuwa yau menene za a cewa an ya karu? Na biyu kuma ya kamata a ce in hita ce za shi don ya sanar da al'umma ta ƙasa da kuma na ƙasashen waje, ya kamata a ce akwai 'yan jarida na masu zaman kansu, tunda su ma suna akwai wasu tambayoyin da ya kamata su mashi don su samu amsa, don su samu su gama talaka abin da ke a cikin bayanin da ya yi. Ya kamata a ce yau duka ƙasashen guda uku, ya kamata a ce zancen wani sediya, wani zancen faranshi, wani zancen tura, ya kamata an manta da shi, an maida shi baya.
A wuce wurin.
An wuce wurin tunda an riga an kare. Shi shugaban kasa in ya hito gai ne za yi ga matsalolin da muke fuskanta yanzu, kuma ga abin da za mu ga tsarin da muka yi na mutunkaru wannan matsalolin don mu shahe ma talaka ha yanzu. In ka ɗauka yau tsadar rayuwa ke da kwai, azumi ke tahe, ko wutar gar na lantarki ba mu da. Ya kamata a ce ya ga ma talakawa wani matakai suka ɗauka don ya zamanto talaka sun samu sauƙi a bisa kan wannan kangi da ake taron ministrori da ya wuce. An ce akwai matsaloli saboda akwai karamcin abinci da karamcin cimaka ta dabbobi. To da ya kamata ya ga talakawa menene suka fuskanta, ya ne za su yi su gano wannan matsaloli. Ya kamata kuma shugaban kasa ya ma mutane bayani bisa kan kuma zuwa da zowa ta mutane da kuma inci na watsa labaru da inci na mutum gayi abin da albarkacin bakin shi gwargwanon yadda doka ta ba da. To kaga duka wannan bai samu ba.
Na'am, ko kana so ba ƙara wani abu ne?
Zan ƙara zancen na dama na da na biyu, akwai zancen zinariya. Zancen zinariya da aka ce an kama zinariya ton ton a ƙasar Habasha ta Ethiopia. Kun san shi ma an yi ta cece kuce bisa kan yanar gizo gizo, wadatar sosiyo. To a lokacin yan Nijar suna nema a kawo musu haske cikin wani abun, wannan zinariya ta wace ce? Amsa ce suke so yan Nijar su ji an ba da bayani. Sai shi shugaban kasa ya huto kuma ya wata maganganun can da yan kasa ba su gamsu da wani magana, kamar suna ganin kamar akwai lauje cikin naɗi.
Wato da alama dai kamar ma ya kwatanta labarin karra kamzon kurege ne.
Yawwa, musamman ma kamar iya kwatanta wa'ansu wanda suke bayan shi wani gwamnati da aka juye, kamar irin su suke dan irin maganganun dan su sa ƙasa a cikin tahiyar CNSP ta Nijar. To bayan da muka ji ra'ayoyin mutane, al'ummar jihar gaskiya ba su gamsu ba da wannan bayanin da ya ba da. Har zai akwai ayatan tambaya bisa wannan ita wannan ziyarar da take.
Zabairu, kai ka gamsu da bayanan da kashi daga shi shugaban majalisar CNSP kan wannan magana ta zinariya ton guda da kilogram 500 da ake maganar cewa ta Nijar ce aka kama a ƙasar Habasha?
Kasan ni ban ma so ba aka ce an aza mashi wannan tambaya, saboda ministan tsaro, ministan na shari'a na harkokin sun magana bisa kan wannan zancen, kuma bisa kan abin da suka gayi. Kaga aka mashi irin wannan tambaya, za ka gani akwai bambancin abin da amsar da aka ba da. Kaga kenan wannan abin ga shi yasa nake cewa nake jan hankalin su yan jarida masu mashi irin wannan abin. Su yan jarida sun san menene illan magana ta shugaba. Ya kamata a ce wasu tambayoyi ko wata magana da yanzu muna cikin IOS, akwai wata tambaya da wadda aka mishi, shugaban ƙasar Burkina ya magana, Prime Minister na Mali ya magana, amma sai aka ji akwai bambancin ra'ayi kaɗan. Kenan ya kamata abin a kiyaye don saboda ka a kawo bambancin ra'ayi tsakaninmu da su.
To ku bari mu je hutu mu sake dawa.
Sanyi bazara da ra'aniya ba su sa fashin jarida, su kuki rukuki jomurɗa ba su taɗe ɗan jarida.
To madalla, barkamu da sake dawowa. A maudu'i na biyu da za mu zanta a kansa a shirin na yau shine tafiyar da tsohon shugaban kasa Isu Muhammadu ya yi zuwa ƙasar Habasha ko kuma birnin Addis Ababa, inda a gudanar da taron ƙungiyar AU. Kuma batun nan sosai ya kawo cece kuce a nan cikin gida Nijar, kasancewar ita ce fita ta farko da Muhammadu Isu ke yi zuwa wata ƙasar waje tun bayan juyin mulkin da aka yi wa gwamnatin Muhammad Bazoum. Hassan, kai ya kake kallon wannan fita ta Muhammadu Isu?
Ai shine shugaban ko kuma zakara ake cewa ko a turanci ana cewa champion na ita wannan ZLECAf. Ai ta dai dan ya tahi ya gabatar da shugabannin ƙasashen Union African report da yi na shekara ta 2023, kuma a tattauna tsakanin su shugabannin ƙasashen, kuma a samu sabbin ƙa'idodi na aikin da za a yi na shekara ta 2024. Abin da kawai 'yan Nijar su gane da aka yi kureta, ai shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Isu har yanzu babu wata takarda ta tuhuma da take biye da shi, ko kuma a ce an hana shi huta, an hana shi ta hana shi, babu wani zargi da ake mishi a turmance. Shari'a bata tuntume shi ba, balle ma a ce zo ko ka bayani bisa kan shekaru 10 da iya shugabanci. Kenan kamar sauran 'yan ƙasa shi ma iya da 'yancin ya tahi ya zo. A yanzu a yanda ake ta yanzu, tuna mu da yanzu a matsayin aikin na 'yan jarida ba mu je ba an ce ko ga wata kotu ta ƙasa tana ta miƙa takardar yabo wanga gayyata ya zo ya kawo ƙarin bayani bisa kan shugabanci da yi. Kenan wannan bai kamata a 'yan ƙasa suna cece kuce ba. A matsayin na ƙasa ya ta kamar ni ma ina ta in je in ya kuna shi ma sai ta har da kotu ta tuntube shi ya zo ya kawo bayani bisa kan shekaru 10 da iya shugabancin ƙasar Nijar. Ba kamata a ce cece kuce bisa nan ta.
Zabairu, me yasa wannan tafiya ta Muhammadu Isu ta ɗauki hankali sosai a nan cikin gida, aka yi ta cece kuce, wasu na mamakin ya aka yi ya fita, wasu kuma na gana a yau ai ba wata matsala?
To ai ka san wannan 'yan siyasa ne ke wannan zance, tunda in ba zancen siyasa ba, yau cikin in ka shika-shikan ƙungiyoyin da suka na parti ba shi kaɗai ba ne wanda ba a cikin ƙasa ya hita. To dan mi shi za inda yau a ce yau akwai wata koti ta ɗauki magana shi take tuhumar shi da wani abu, wannan ne in za ta saya tambaya. To kenan wa gati duk cece ku cece duk cacar baki ce mutane ke yi na banza da wuri. Ka gani duk kakin wannan an ce ba laha ya yi demand an hana shi, an ce an kai takardun shi wurin kotun koli, duka wannan ka gani yau ya tabbata ƙarya ne mutane ke yi. To kenan ka gani kuma tahiyar tashi tana da mahimmanci saboda takarda ce aka a cikin lokacin da muke inda Niger an maida ta kawai saniyar ware, inda duk taro na duniya wanda ake yi wani bi ana hana Niger ta. Yau an ce shi takarda aka aiko mashi, kuma aka aiko mashi jirgi na musamman ya Gayyata ya te da shi.
gayyata.
Kenan sai mu alfahari da abin da za yi illa ma sai ya manto ma wannan ta tashi ta zama ƙasa alheri cikin kangin da muke wannan takunkumi da aka samu, ya Allah kakin azumi ya zamanto duka an warware mu.
Waɗanda ke ta damuwa kan fitar nan ta sauna ganin kamar hujja ce da ke nuna akwai babbar alaƙa tsakaninsa da sojojin da suka juyin mulki.
Wanda ya zama shugaban ƙasa shekara 10, duk wani ma'aikacin gwamnati ya zamanto soji ne, ya zamanto ma'aikacin gwamnati ne, ya yi zama ya yi mulki, ya ai dole a samu alaƙa tare da shi. Yanzu ka diba ko harkar zinare ga sono ana so a sha mashi kashin kaji a ce zinare.
Yawa, kan maganar zinariyar nan Hassan, wasu ma na kwatanta kamar yayin da ake cewa ya tafi ne da sunan taron ZLECAf, wasu kuma gani suke a zinariyar nan da aka kama ta Nijar ton guda da kilogram 500 ita ce ya je wataƙila ya diba hanyoyin da za a amso ta.
To Malam Sule, ka san shi ana ba ana mai faɗi albarkacin bakin shi. Mu matsayin mu na 'yan jaridu, in kana magana wani lokaci ka riƙa aiki yadda 'yan sarfisa sun lefe
irin abubuwan da ke wakana na zahiri.
Yawwa, mu yanzu ba mu iya tabbatar cewa A'a, ya tayi ne domin mun yi magana da wannan abu tun da shi shugaban kasa in kana tunanin Tchiani da ya hoto mun dazu ya ma kwatanta cewa zancen kuma zancen matan amare ne kuma ake, babu wata tabbacin magana. Kenan mu muka to muka kama jaddada abin da yan gari suke faɗi shi kenan, kamar ma mun bi ra'ayinsu ne.
Masu na
Mu kuma yan jarida a kai ka aiki bisa kan ga abin da ka gani tabbat kana da kake da tabbacin bisa shi wani abun. Mun ga takardar aiko mai takardar gayyata ya tafi a sunan Niger. Kenan kamar da Zabairu huɗu ne, kamar wannan iya ƙara ƙarfafa mahimmancin Niger a wannan lokacin da muke ciki.
Zabairu, harkar zinariyar nan da ake danganta fitar nan ta Muhammadu Isu zuwa Habasha cewa ai
Duk wanda kaga suna labarin na zinariya, ka taɓa ganin wani ya kawo maka hujja ko hotonta? Wani ba da wani bai kai ko takarda ba wanda ya wallafa maka ta ga takardar ta sa an kama zinariya, balle a ga maka ko tawace. Kawai zance ne mutane ke yi. Gwamnati ya ce ya sa ai bincike, su bari abin da bincike ya gai a aiki da shi. Takarda an gwade ofisar ma ga abin da ya sa ya tafi, kuma kowa ya san shi ne aka ba shi aiki tun shekara 2020 wanda suke wannan zancen. In dai zancen da suke ja da ake cewa zancen ƙasa ne wannan, suna ana murna an hita daga CEDEAO. Kenan yau babban alfahari ne ga ɗan Nijar.
Za mu sake zuwa mu huta, daga bisani mu kuma sake dawa domin ci gaban wannan shiri.
A kaɗa a raya suna a nan babu bambaya jarida.
To madalla, mun kuma sake dawowa, za mu karkare da maudu'inmu na ƙarshe a shirin na yau, kuma wanda ke bayani akan wata tawagar Bankin Duniya da ta gudanar da ziyara a nan birnin Yamai a wannan mako, watanni kusan 7 bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar. A nan bankin ya kwatanta cewa zai sake komawa kan aikinsa. Shin ya wannan wani irin cigaba ne za a iya cewa ziyarar nan ta Bankin Duniya ta zo da shi?
Lokacin da aka yi mulki suka ce ba a ce su ba, yanzu da aka ƙara tiyata tana suka gana muhimmancin ya kamata su komo su ci gaba da aikin da suke yanzu suka komo. Kenan iya nuna cewa Niger tana ƙara samun karɓuwa a ƙasashe na duniya gaba ɗaya.
A Zabairu, da wannan ta Bankin Duniya akwai wani sauyi da za ta iya kawo, ana iya ci gaba ne?
To ka san ita Bankin Duniya duk ƙarshen shekara ko harkon shekara tana ziyarcen ƙasashe saboda ta yi raskuna bisa kan abin da ta ba da, ya aka yi da shi, ina aka sa shi, kuma kasa shekara mai zuwa kuma ya ne za ta, ya ne za ta. Na biyu kuma ka san ƙasashen guda ga uku ga da suka yi suna shirye-shiryen ta su ce za su kuɗi, kirkira kuɗi na kansu, akwai wannan jita-jita.
Na'am.
Kenan kaga Bankin Duniya za ta zuwa har ta ji tana iya ta zo don ta ji tabbacin zancen bisa kan wannan. In ka ɗauka yau matsalar mu ba matsalar Bankin Duniya ba ce, tunda Bankin Duniya yau ko ta bado kuɗi, tunda kuɗi ba su iya zuwa a cikin ƙasar Nijar saboda an rufe harkokin kunya imuwa tarihi, kenan nan ne matsalar mu. Ya kamata a ce Bankin Duniya kakin ta zo Nijar ya kamata a ce kuma ta samu ta gani imuwa tsaka ta shirya imuwa da Nijar, ya ne kamata wannan hukunci da aka yi na ka bisa kansan hada-hada ta kuɗi ya kamata a ce an kwance shi, sannan ne ake iya gane me Nijar take yi kuma wace manuwa ce da Bankin Duniya ta zo kuma ina ne za a tafiya.
Damina da ruwa da iska bai hana aikin jarida.
To iyakacin abubuwan da suka sawwaka a shirin Dandalin 'Yan Jarida na wannan makon kenan. A madadin bakinmu na yau, Zabairu Sule daga jaridar Lutan da Hassan Sale Mustapha na talabijin Labari. Ni Sule Mumuni Barma da dukkan abokan aiki na sashen Hausa ke ce da ku sai wani shikon.
Tsangwama ko cin.
A gaida Sule, yanzu kuma ga labaran duniya a taƙaice.
To a takaicen an ji cewa 'yan Najeriya da yana fuskantar ɗaya daga cikin yanayi mafi muni ta ɓarewa tattalin arziki a ƙasar da ke yammacin Afirka cikin shekaru. Hakan ya samo asali ne sakamakon hawa farashin kayayyaki sakamakon manufofi na kuɗi da suka sa darajar kuɗin ƙasar ta faɗi da aka kwatanta da dala Amurka, lamarin da ya haifar da fushi da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Alƙalamin gwamnati na baya-bayan nan da aka fitar a ranar Alhamis sun nuna hauhawar farashin kayayyakin a watan Janairu ya ƙaru da kashi 29.9 cikin 100, mafi girma tun shekarar 1996, galibin abinci da abubuwan sha.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin na yanzu, sai kuma an jima da daddare za mu sake dawo da wani sabon shirin idan Allah ya yarda. Yanzu kan a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labarai, sai kuma Fiona Wamayi da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Justin.
Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.